Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayinka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau da yardar Allah subhanahu wa ta'ala a wannan waje, wato asibitin Sheikh Muhammad Jidda, wanda aka fi sani da asibitin Kuroda, a wannan rana ta Alhamis 4 ga watan Ramadan shekara ta 1440 bayan hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam, wanda i daidai da 9 ga watan 5 shekara ta 2019, za a gabatar da muhadara ko lakca mai matuƙar muhimmanci. Wannan lakca ko muhadara za a gabatar lakca ce da ta shafi mara lafiya, mai jiya da kuma shi kansa ma'aikacin da yake kula da marasa lafiya. Maudu'in da aka bayar a wannan lakca ko malam zai gabatar shine mai taken kyautata jiya ga majiyanci da kuma kyautata aikin ma'aikacin da kuma haƙƙin da yake kansa akan majiyacin. Shi kansa ma'aikacin meye haƙƙinsa akan wanda yake jiya, shi kansa mai jiya meye haƙƙinsa akan wanda yake jiya. To yau da yadda Allah subhanahu wataala shine maudu'in da malam zai mana tsokaci a kai. Kuma kamar yadda aka sanar, malaminmu wanda zai gabatar da wannan muhadara Allah ya riga ya kawo shi, a Sheikh Dr. Malam Umar Sani Fage ya riga ya zo wannan waje. Saboda haka ina malam barka da zuwa, da fatan Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya ƙara basira, ya ƙara kusanci da Annabi alaihi salatu wasalam. Allah ya gafarta malam, bismillah.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'daytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Yau 4 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1440, wacce ta daidai da 9 ga watan 5 shekara ta 2019. Da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu gabatar da wannan lakca a wannan mahalli mai albarka. To yadda na so na ɗauki lakcar shine, na farko ina so mu dubi rashin lafiya da yin magani, matsayinsa a shari'a. Rashin lafiya mu'ujiza ce ta annabi daga cikin annaba alaihi salatu wassalam. Sannan yin magani shi ma mu'ujiza ce ta annabi daga cikin annabawa alaihi salatu wassalam. Saboda haka abin da yake haɗuwa a asibiti abu biyu ne, mu'ujiza biyu ta annabawa biyu alaihi wassalam. Rashin lafiya mu'ujiza, yin magani mu'ujiza. Wanda rashin lafiyarsa ta zama mu'ujiza shine Annabi Ayyubu alaihi salam. Shi rashin lafiya wacce ta zama ita ce mu'ujizarsa wurin Allah, ya samu daraja har Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa na jarraba shi, inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab.
Na jarraba shi, na same shi mai haƙuri, madalla da bawa mai mai da lamarinsa ne ga Allah. Shi kuma magani mu'jiza ce ta Annabi Isa Ruhullahi alaihi salam, dan shi yubri'ul akmaha wal abrasa, yana warkar da makaho wanda yake makadidin ba makafuriri ba, ko makadidin wanda aka haife shi da makanta sai ya warkar da shi, kuma yana warkar da mai kuturta, yana warkar da duka dai marasa lafiya. Saboda haka mu'jiza ce ta Annabi Isa alaihi salam yin magani a warke. Saboda haka abu biyu ne a haɗe a asibiti: rashin lafiya mu'jiza, yin magani mu'jiza. Abu na biyu, a ƙa'ida hukuma ita ce gatan kowa, kuma rayuwa ba hukuma minti 5 in aka rayu babu hukuma, to sharrinsa a cikin al'umma ya fi zaluncin hukuma na shekara 40 haɗari. Domin idan babu hukuma komai kara zuba yake, rayuwa ta zama jahiliya. To don haka a mazaunin hukuma wacce komai yana ƙarƙashinta, to takan kafa cibiyoyi saboda kula da marasa lafiya. Wannan cibiyoyi da ke kafawa tana kuma ɗaukan mutane ta kai su a horas da su tun daga mataki na farko har zuwa tunkwal sai sun kai, kuma fuskoki daban-daban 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 daban-daban, kowane a bashi horaswa. To idan aka yi wannan gurin aka kafa, za a sanar jama'a kuma za su dinga zuwa masu buƙata. Saboda haka marasa lafiya buƙata za ta kawo su, sannan makusantansu za su zo tare da su wanda za su taimaka musu, sannan masu zuwa dubiya za su zo. Sannan marasa lafiyan kuma sukan zama iri biyu: akwai marasa lafiya wanda yake shaka tafi, su zo su karɓa su tafi, akwai kuma marasa lafiyan da sai an kwantar da su an kula da su a asibiti. To don haka su marasa lafiya da sukan zo asibiti sukan zo ne daga sassa daban-daban, sannan suna da matakin rayuwa iri daban-daban, sannan suna da halaye iri daban-daban. Wani mutum mai haƙuri ne, mai kawaici ne, wani mara haƙuri ne, mara kawaici ne, wani mai raki ne, wani mai mutunci ne, wani ba shi da mutunci da saurin fushi yake da shi. Sannan kuma ga rashin lafiya, ita ma kuma irin nata matsayin daban. Saboda haka muddar za ka haɗa mutane irin waɗannan daban-daban, to dole akwai buƙatar ƙa'ida wadda ita za a bi sai a yi aikin da ake buƙata, abin da kuma aka sa a gaba a cin masa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine matsayin asibiti da kuma matsayin masu zuwa asibiti. To sai ma'aikata wanda aka tanada domin su ba da gudunmawa a asibiti. Su ma'aikata iri-iri ne, domin shi asibiti wato kan ɗaki ne, sai da kama-kama, sai da ma'aikata iri daban-daban. Akwai buƙatar samun masu kulawa da tsafta, akwai buƙatar masu kulawa da tsaro, sannan akwai buƙatar masu yin jiya, akwai buƙatar unguwar zoma, sannan akwai buƙatar likitoci na fuskoki daban-daban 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 daban, kamar yadda ɗan adam ɗin yake. To in aka zo dukkanin waɗannan, tun daga mai kula da tsafta har izuwa likita wanda yake profesa a field ɗin da yake da shi, to dukkaninsu abin da ake buƙata a gurin kowanne shine kyakkyawar niyya wajen shiga aikin. A samu niyya kyakkyawa. Saboda mutanen farko a al'umman nan tamu, ko mutum laifi ya yi a rayuwarsa, ya yi ɗanya, ya katobara, ya kasassaɓa, idan ya tuba ya ga Allah, ba abin da yake shiga sai aikin kula da lafiya, saboda ya san wannan zai iya wanke masa zunubansa ya tafi lahira tare da guzuri mai tarin yawa. Aiki ne mai babban lada.
To wannan ita ce kyakkyawan niyya da ake so mai aiki na kula da lafiya ya zama yana da shi. Sannan daga ciki in yayi, hukuma ba za ta bar shi haka ba, akwai abin da za ta dinga bashi. Shi ko abin da za a dinga bashi, ni a tunanina mai kula da lafiya ba albashi ake bashi ba, don ya wuce a biya shi albashi, sai dai a kiran abin honoraria. Honoraria shi ake masa, kamar yadda ake wa alƙalai. Alƙali ba a biyansa albashi, sai dai honoraria, girmamawa, saboda ba zai rayu ba wannan ba. Saboda ita lafiya ita ce abu guda ɗaya ƙwal wanda idan mutum ya rasa to ba shi da sauran buri sai wannan kawai. In ka ji mutum yana burin wani abu to sai akwai lafiya. Ba kuma baƙin ciki wanda yake damun ɗan adam ya rasa yadda zai a rayuwarsa irin rashin lafiya. Saboda haka in an sami wanda zai taimake shi ya fidda shi daga wannan rashin lafiyar, to wanda zai fidda shi ɗin ya sami shaida daga Annabi alaihi salam cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya yaye wa musulmi wanda yake cikin baƙin ciki da damuwa, ya yaye masa wannan damuwar, Allah zai yaye masa damuwa ta gobe alƙiyama, wanda lokacin da ba zai samu damar gaya wa wani ina cikin matsala ba, ta wani rana Allah zai fidda shi. To ana son wato niyyar ta zama kyakkyawa, cewa an ba shi honoraria zai ci halak kuma zai ci da iyalinsa da halak. Sannan mai kula da lafiya, tun daga kan mai kula da tsafta hakan kowa in ya zo asibiti zai kudure a zuciyarsa ya zo yin aiki kuma ya zo duba mara lafiya. To in ka kudura wannan niyyar, Allah zai baka ladan duba mara lafiya. Wannan ladan duba mara lafiya, lokacin da ka fito daga gida za ka taho asibiti da sunan aiki, in ka kudure in ka zo za ka shiga ward ward ka duba su, kai salamu alaikum, salamu alaikum, Allah ƙara lafiya, Allah ya ga zuciyarka. To tun daga gida kamar mai shiga ruwa ne, in ka zo ka tadda ruwa kana shiga farko yana zuwa maka iya ma'alwanta, ya zo gwiwa har sai ya nitsar da kai. To kana ƙara nisa daga gidanka ne, kana ƙara nitsewa cikin rahama. Sannan Ubangiji zai haɗa ka da mala'iku 70,000 wanda za su dinga yi maka addu'a har sai lokacin da ka zo ya fita. Inda safe ne sai rana ta faɗi, inda daddare ne sai alfijir ya keto. To saboda haka wanda ya zo asibiti da sunan aiki yana da damar da zai ci wannan ƙasaitaccen riba a kullum. Sannan daga cikin abin da mai kula da lafiya a asibiti zai saka a ransa shine jin ƙai. Ya zama zuciyarsa akwai tausayi, akwai rahama. Ita ma wannan siffar in aka same ta to an samu babban alheri wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa da mu: arrahimuna yarhamuhumur rahmanu yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu jin kai Allah yana jin kansu, ku ji kan wanda suke ƙarƙashin ku sai Ubangiji arrahmanu kuma ya ji kanku. Wannan yana da cikin niyya da ake son mai kula da lafiya ya saka. Sannan a ƙarshe kuma samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala, ya saka wannan niyyar sai Allah ya bashi wannan yardar. To sai wani matakin a ita wannan lakca su ne ma'aikata a kowane irin mataki suke na kula da lafiya. Ba sai na ta lissafi ba cewa da akwai mai kaza mai kaza, faɗi aka masu gynecology, dermatology, embryology, wane ne dai irin waɗannan duk ba wato dukkaninsu, da mai kula da tsafta, da mai kula da tsaro, da mai kula da marasa lafiya, da mai kula da jiya, da wanda za a haihu a hannunsa, duk in an tattara abin da ake so kowane ɗaya ya yi, na farko ya zama yana da imani akan sana'ar tasa. Ma'anar imani akan sana'ar, imanin da babu wanda zai iya sauke shi daga kai, wannan shi ake buƙata. Ma'anar imani a nan shine ka yadda wannan sana'ar taka ta kula da lafiya muhimmiya ce a rayuwar ɗan adam, kuma a ganin kama kai Babu wani aiki a duniya da yake taimakawa ɗan adam da ya a muhimmancinsa ya kai na kula da lafiya. Sai ka yarda da wannan. To muddar kana da wannan imanin, a kuma kowane profession ana so ka yi imani a kansa irin wannan. To ran da mutum ya yi imani da aikinsa cewa gudunmawa ce ga ɗan adam, babu kuma wani aiki da ya kai ya shi wajen ba wa ɗan adam gudunmawa, to babu ranar da ɗan adam zai amfani da wannan damar ya cutatar da mutane da wannan aikin. Domin daga ran da ya cuta ko ya algus, to ya sauke aikin daga matsayinsa na gudunmawa, ya zama ko makami na cutatarwa. To don haka ake son a sami imani wato a gurin mai yin aiki a kowane irin mataki. Na biyu, in mutum ya sami imani akan aikin nasa, sai mataki na uku, na biyu shine ya sami ƙwarewa da gogewa. Kullum ya zama yana kulawa, yana yin karatu, yana yin bita, yana sauraron masana a wannan fagen domin ya dinga kaifafa basirarsa a wannan aikin. Ya zama kullum ana tafe tare da shi, ba zai zama a bayan rayuwa ba. Wato mutum ya zama current a rayuwarsa ta aiki. Sannan abu na uku, akwai abin da ake kiransa akhlaqiyatul mihna. Akhlaqiyatul mihna shine professional ethic. Professional ethic wajibi ne wanda suke aiki na irin wannan su zama sun kiyaye professional ethic, dokoki da aka saka na tarbiyya da kariya da kare mutunci na aikin da kuma ba da gudunmawar aikin cikin al'umma. Babu wani aiki da yake profession da ba shi da ethic, ba values a cikinsa. To akwai buƙatar duk ma'aikata su zama sun wasa wannan, sun tabbatar suna tafiya akan professional ethic ɗin nan. Wannan shine abu na uku da ya kamata a samu. Na ɗaya, imani da aikin. Na biyu, ƙara samun ƙwarewa. Na uku shine kiyaye waɗannan tarbiyya ta aikin. Sai wata gaɓar kuma shine mu'amala da masu kula da lafiya za su yi da marasa lafiya da kuma masu kula da su makusantansu wanda za su zo su zauna kusa da marasa lafiya. To mu'amalar da za a yi da kuma masu kawo ziyara, wato duba marasa lafiya. Abu na farko da masu kula da lafiya a kowane mataki suke da ruwa asibiti za su yi shine haƙuri. Sai sun yi mu'amala da haƙuri wajen hulɗarsu da mutane. Kamar yadda na faɗa, mara lafiya akwai mai raki, akwai mara raki. Ko mara rakin ma, in dai ana cikin halin rashin lafiya, to ɗan adam yakan zama da wani hali ba irin wanda aka san shi da shi ba. Sannan wani mai cikakkiyar tarbiyya ce, wani ko ba shi da cikakkiyar tarbiyya. Wani ya iya hulɗa da mutane, wani bugidaje ne, bai iya hulɗa da jama'a ba, larura ce ta kawo shi. Saboda haka hulɗa da mutane irin waɗannan daban-daban, masu mataki iri daban-daban, da shekaru iri daban-daban, da ilimi iri daban-daban, abin da yake buƙata haƙuri. Sai masu aikin kula da lafiya sun zama sun yi haƙuri a cikin mu'amalarsu da marasa lafiya. Sannan akwai buƙatar yin nasiha ga marasa lafiya da kuma kusantansu da wanda kuma za su zo dubiya. Kullum nakan yi wa masu kula da lafiya addu'a kan Allah ya saka musu da alheri irin haƙurin da suke yi. Akwai rashin lafiyar da makusancin mara lafiyar ma ba zai iya taɓa shi ba, amma su za su zo su yi kai tsaye ba tare da jin wani ƙyashi ba, ba tare da wata ƙyama ba. Wannan Allah kaɗai shine wanda zai saka muku. Kuna fatan Allah ya saka muku da alheri akan wannan gudunmawa da kuke ba wa ɗan adam. To akwai buƙatar nasiha ga waɗanda suka zo, dan da yawa yanzu asibitai wajen marasa lafiya sai ka ga masu dubiya sun bai da asibiti kamar gidan biki. Wata hanshakiya sai ta zo ta zauna, a zo a kewaye ta a dinga hira, ana kawo kayan ciniki iri-iri, ana gutsiri tsoma, ana tsugudidi, ana ta yin abubuwa iri-iri kuma da sunan dubiya. Su kansa marasa lafiyan hana su nutsuwa, a yi ta abubuwa marasa kyau.
Wanda akwai buƙatar masu kula da lafiya ɗin su yi nasiha, su ko management su ɗauki mataki irin nasu na administration wanda ya kamata a taƙaita afkuwar irin waɗannan abubuwan a asibitanmu. Sannan akwai buƙatar nusarwa, wato a nusar da mara lafiya, a nusar da mai kula da shi a cikin 'yan uwansa, a nusar da wanda izo dubiya shi ma a ɗora shi akan hanya. Akwai wata rana na je asibitin Murtala nan ɓangaren haihuwa, sai mata sun kai 11 suka taho za su yi dubiya. To sai mai kula da gurin ya ce, na yi muku nasiha, na haɗa ku da girman Allah, ku wakilta guda ɗaya ta shiga ta yi dubiya a madadin ku ta faɗa duk kuna gaishe ta. Domin idan kowannen ku ya ce sai ya magana da ita ta ansa, shi kansa wahalarwa ce ga wanda yake kula da lafiya. To Allah ya ba da sa'a suka karɓi nasihar, mutum ɗaya ya shiga a ciki ya gabatar a madadin sauran suka fito suka tafi. To akwai buƙatar irin wannan nusarwar ga mutane. Sannan akwai mutane wanda ba su iya bakinsu ba. Idan mara lafiya ba shi da lafiya, rabin yin magani da taimakon likita yana cikin ya amince shi mara lafiya cewa zai samu sauƙi, zai warke. To wani mara lafiya wanda mai dubiyar in ya je asibiti, abin da yake fara faɗa wa mutum, a wace rashin lafiya kake ne? Ya ce iri kaza, sai ta ita wane ya mutu, wane ma irin ta yi mutu. To kaga mai dubiya ne mai katobara, ya zo ya wargaza wa asibiti aikinsu. Saboda haka akwai buƙatar a nusar da masu zuwa dubiya cewa miyagun kalmomi ba a yi. Sannan yanzu masu dubiya su ma consultants ne, mai dubiya shi ma consultant ne. In ya zo ya dubiyar sai ya gaya makusantan gashi fa a ƙarƙashin likita ake, sai ce ai kamata ai kaza. Shi ke sai su rikita marasa lafiya da kuma makusantansu. Mai dubiya abu guda ɗaya zai yi, ya dubiya Allah ya sauwaƙe, Allah ya ba da lafiya, shi kenan ya tafiyarsa. Amma ba ya sa baki a cikin aikin da likitoci suke yi ba, ba kuma ya zo ya firgita mara lafiya ba ya sa shi ya karaya a cikin zuciyarsa, ba a buƙatar wannan. To don haka masu kula da lafiya za su yi iya ƙoƙarinsu a wajen wannan. Da sai kuma taimakawa mara lafiya ta kowace irin fuska, wajen ƙarfafa masa gwiwa, wajen yadda zai sha magani, ta wanda zai dinga motsa jikinsa, ta wanda zai ta ibada, za su ƙarfafa masa gwiwa. Domin wani ba shi da lafiya sai ya ɗangale, ya ɗarare, ya ce shi ya daina sallah, sallah ma ba zai ba. Sai su nusar da shi tare da makusantansa duk inda za su ba shi gudunmawa ta tsarki, ta tsaftace jikinsa da kuma sa shi yi sallah. Tunda ita sallah tana kan kowa, sai dai lokacin da mutum ya fita daga hayyacinsa baya sanin waye a kansa, to a nan sallah ta sare ba za a ce sai ya yi ba. Amma muddin yana ji yana fahimta, to za a sa shi yi sallah. Zai iya a zaune sai a ba shi dama, idan ba zai iya a zaune ba sai a kwance. A kwancen in zai iya a kwance magirbi ya kwanta haƙarƙarin dama, in ba zai iya ba a hagu, in ba zai iya ba a rigingine ma an ba shi dama ya yi sallah a zuci, ya dinga nuna a yanzu a kabbara harama nake, a yanzu a tsaye nake ina karanta Fatiha, a yanzu a ruku'u nake, a yanzu na ɗago, a yanzu tahiya nake, haɗi zuwa sallama. To kuna da gudunmuwa da za ku bayar akan yadda mutane za su dinga ba da wannan farilla ta sallah, ba za su dinga mutuwa da sallah a kansu ba, ba kuma za su bai ta zama kwantai sai bayan sun samu lafiya kuma a ce za a ƙoƙarin biyan wannan bashin ba. To wannan na cikin aikinsu. Sannan da yawa mara lafiyar addu'a shi ma Allah ya bashi sauƙi. Sannan kuma ku masu kula da lafiya akwai buƙatar ku dinga yi wa kanku addu'a. Annabi alaihi salam ya gaya mana duk lokacin da ka ga wata musiba ta samu wani, to sai ka ce alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Na gode Allah wanda ya bani lafiya ya kuɓutar da ni daga irin rashin lafiyar da na ga wannan mara lafiyar yanayi, kuma ya fifita ni akan mafi yawan bayansa fifitawa.
Annabi alaihi salam ya ce to wannan larurar kai da kai wannan addu'a har abada ba za ka kamu da irin ta ba. Saboda kuna ganin cututtuka iri-iri, akwai buƙatar ku sami wato kariya. Ba vaccination kawai na infectious disease ake yi ba, akwai vaccination na shari'a wanda in ka yi Allah zai kiyaye irin wannan larurar, ko haɗari ake ba za ka yi haɗari irin wannan ba. To akwai marasa, wato masu kula da lafiya, akwai buƙatar su kiyaye wa'annan addu'o'i wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗora mu a kai. To sai kusan mataki na ƙarshe shine kowanne ya zama jajirtacce a wajen ba da faralinsa, domin da aikin da aka ɗauke ka a wannan ya zame maka farilla kamar sallah. Aiki na kula da lafiya farilla kifaya ce, ba za a ce dukkanin musulmi sai sun zama nas ba, don musulmi sai sun zama midwife ba, ungozoma, don musulmi sai sun zama sergeant ba, don musulmi sai sun zama dentist ba, don musulmi sai sun zama embryologist ba, don musulmi sun zama dermatologist ba, don musulmi sai sun zama gynecologist ba, duk ba musulmi zama anatomist, duk ba a buƙatar wannan. Wato rago ɗaya ya isa garke, idan wa'insu suka ɗauka to sun ɗauke wa miliyoyin mutane. A wani lokacin da suka ɗauki wannan nauyin ya zama farilla a kansu kamar sallah, musamman lokacin da suke koyan karatun wajibi ne a kansu kamar sallah. Idan kuma suka iya ya zama amana, su ne wanda Allah ibada umarni a dogara da su a wajen shawarwarinsu da dokokin da suka bayar ba a sabawa. To don haka sai su tsaya tsayin daka su iya ransu wajen ba da wannan farali, saboda al'umma an ce ta dogara da su. Ko wani abu ne ya faru aka je gaban alkali, to abinda alkali yake buƙata ya samu report na wajen lafiya akan wani abu da ya faru, sai a bashi, shi kuma ya je ya yanke hukunci. Akwai abin da a shari'a ake kiransa hukuma, amma an ce hukuma nan ba ana nufin iko ko kuma gwamnati ba. Akwai rauninnuka wanda littattafan shari'a suka faɗa, wanda idan an yi wa mutum akwai diya da ake biya. A cikin cututtukan raununukan akwai wanda suke kiran cutar, suna kiranta mamuma, akwai mudiha da makamantansu. To akwai kuma wanda ba a faɗi abin da za a yi ba, ba ƙimar abin. To don haka wannan shi kuma idan ya faru wurin likita ake zuwa sai ya kiyasin wannan raunin, to sunansa hukuma. Aka kai wa alkali sai ya yanke hukunci akan wannan. Hakan an sami rauninnuka da abubuwa na haɗarai, likita yana da gudunmuwar da zai bayar wajen taimakawa masu shari'a. Saboda haka ake buƙatar mai da hankali a wajen aikin. Sannan dan akwai ƙwararru manya da suka goge, suka sami wato gogewa, experience sosai, to na ƙasa akwai buƙatar su bi su sau da ƙafa domin su koya. Domin idan sahun farko ya kauce, sahu na biyu bai iya ba, to akwai matsala. Akwai buƙatar sahu na biyu a ɗora shi, ran da sahun farko suka kauce shi kuma sai ya hau, shi ma sai ya jawo na baya. To da haka aikin zai ci gaba da tafiya. Sannan a ƙarshe, aiki kamar na'ura ce. Mota a yanzu in ka tashe ta za ta tashi, amma aka samu wani abu guda ɗaya bai fi tsawon girman allura ba, in ya tabu sai mota ta ƙi tashi. Saboda haka duk wani wanda yake da matsayi a asibiti, tun daga kan ko medical director da abin da ya taho ƙasa, kowanne yana da muhimmanci kuma gangan jiki ce. Babu wani wanda ba shi da muhimmanci. Kwaya ɗaya tak in ya sakaci da aikinsa sai ya rusa aikin gabaki ɗaya. Kowa sai da nasa aikin yana da muhimmanci, kuma zai yi shi iya ransa, zai yi shi gwargwadon ikonsa domin ayyukan sauran da su samu nasara, domin ayyukan asibitin ya samu nasara. To wannan dangane da masu kula da lafiya kenan. To sai su marasa lafiya. Wajibi ne mara lafiya ya ɗauka cewa rashin lafiya ibada ce, neman lada yake a gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala.
So yake Allah maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya kuma kankare masa zunubi. Sannan likita da duk mai kula da lafiya ba zai nasara a wajen yi wa mara lafiya magani ba sai in mara lafiyar ya ba da haɗin kai. Idan bai ba da haɗin kai ba ta wajen bin dokoki da aka ɗora masa, ta wajen kiyaye ƙa'idoji na maganin da yadda zai sha da inda zai ajiye shi da lokacin da zai sha da kuma abubuwan da za a hana shi, idan bai bi wannan dokokin ba to bai taimaki likitoci ba, bai kuma taimaki ɓangaren kula da lafiya ba. Saboda haka za a yi daban kwalo, shi ba zai warke ba kuma ya wahalar da su, sai dai su sun fita a gurin Allah, sun fita a idon hukuma, sannan sun samu ladan da ake buƙata, shi kuma shine ya kashe kansa da kansa, zunubinsa yana kansa. Saboda haka akwai buƙatar marasa lafiya da makusantansu su ƙoƙari su kiyaye ƙa'idojin duk da aka ɗora su a kai. In an yi wannan to sai a samu lafiya. Idan kuma aka ƙi sai a sake dawowa gurin likita. Akwai mutumin da ya rashin lafiya, za a sallame shi, likita ya ce masa to banda cin nama. Da ya koma gida sai balbale su da faɗa kamar ni mai kuɗi a ce ban ci nama ba. Nan da nan aka kawo nama aka ba shi ya ci, ya ƙoshi, ya ƙanir. Sai gashi an dawo da shi asibiti a ɗaɗɗaure ya haukace. Likita ya ce to kuma zan iya masa komai ba, wancan shine abin da zan iya, yanzu wannan ko ba aiki na ba ne. Kaga kin jin magana ita ce. Akwai wanda aka yi wa aikin ido, aka ce banda cin naman kai. Sai wata 'yar uwarsa ta je ta dafo naman kai, wani mai zai hana wani ya ci naman kai, ta ba shi ya ci, sai abu ya kwaɓe, yanzu dai ya makance, ba kuma abin da za a iya masa. To wannan kulawar da ake yi tana da amfani, mutane kuma su kiyaye. Sannan a ƙarshe masu kula da lafiya namu na ƙasan nan, ina ƙara jinjina muku akan ƙwarewarku da lurarku da mutane. Wannan ta sa zan ba mu wani ɗan labari. Akwai wata shekara a wata irin wannan na Ramadan, muna Saudiya, sai aka samu wani ɗan Najeriya yana karatu a wata university ta can, sai ya kamu da rashin lafiya ta gudawa, ya dinga gudawa, ya dinga gudawa. Da an kai shi asibiti sai ta tsaya, ana dawowa gida sai ta dawo. Aka samu wajen wata har ya kusan fara daina tashi. Nan da nan abu ya tsamari, sai aka je ofishin embassy na ƙasan nan, aka gama tattaunawa cewa to abin da ya kamata a yi, wannan rashin lafiyar tasa ta zama shi'uma, a ɗauke shi a mai da shi Najeriya gaba ɗaya, karatun ba zai yiwu ba. To da magariba mun shiga masallacin harami, sai mahaifin mara lafiyar ya je umra da 'yan uwansa yayyansa, sai suka zo suka same ni, suka ce ga abin da ya sami ɗansu, ɗan uwansu, wata gudawa ce ta ƙi jin magani, ana buƙatar a yi addu'a Allah ya yaye masa. To da na tashi sai na ce musu haka ne, amma ina da tambaya, shin me yake ci? Sai suka ce koyaushe aka kai shi asibiti ana masa magani za ta tsaya, ana dawowa gida sai ta dawo, wai da sun je sai su fasa madara, sai a bashi gwangwani biyu uku na madara ya shanye. Na ce Allah ya kiyaye da kun yi kisan kai, da duk sai kun biya diya. To na ce to Allah ya ji kan ma'aikatan lafiya na Najeriya ba don sun mutu ba. A Najeriya mutum ya gudawa ya gama, in zai koma gida sai an ce masa banda cin miyar taushe, banda cin salak, banda madara, banda fura. Su kwa can ba sa yi. A nan ku duk an maka kan da garki, in ka kiyaye ka zauna lafiya, in baka kiyaye ba kai ka jiyo, amma su sun fita. To wannan a taƙaice saboda larura ta aiki kana tsare ku, kuna kan bakin aiki. Masu maganar Laraba suna cewa khairul kalami ma qalla wa dalla, mafi alherin magana wacce ta zama kankanuwa kuma ta ba da buƙatar da ake so, ba ta yi tsawo ba balle ta gundurar da mutane. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Kuma Allah ya saka wa shugabannin wannan asibiti da alheri da suka shirya wannan, kuma Allah ya saka muku da alheri da kuka haɗu kuka saurara, da ni da ku Allah ya sa mu yi aiki da wayannan maganganu.
Kuma Allah ya samu amfana, wala sa musulmi su amfana da wannan abin da muka tattauna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
A malam, wannan sa tambaya ta ce, malam, kamar su ma'aikata wani sa'in suna kula da mai jiya, amma sai su ga abin da mai jiya yake sai ya ƙure su, ya kai su bango, wato shi mara lafiyar kai da mai jiya sai ita kura su, sai ta haƙuri, amma wani sa'in sai ya kai su bango. To irin wannan malam, yaya za su yi da shi?
Wato ai ba ran da zai kai ku bangon. Dan me ka zaɓi wannan kariyar? Saboda ka san za ka gamu da wannan kawai. Ai haƙuri ake. Wani shi sa na ce muku ba shi da daɗin hulɗa. Tun da kai da ka zaɓi wannan, to sai ka haƙura, haɗiyewa za ka yi. Amma saboda Allah ake haƙura, sai Allah ya baka lada. Wannan haka ake. Kuma mu al'ummar musulmi ai ba mu da dalilin da za mu ce an kai mu bango, saboda annabin mu sallallahu alaihi wasallama shi aka ce mai koyi da shi, kuma haka yake. Akwai Ibnu Dasinna, ya zo ya tadda Annabi alaihi salamu ya karɓi rancen kuɗi a gurinsa. Sai Ibnu Dasinna ya zo ya kama wuyan rigar Annabi su mai ya makare, sai da gurin ya shati a wuyan Annabi alaihi salam, kuma ya faɗi baƙar magana ga Banu Hashim, kakannin Annabi alaihi salam. Sai na Umar ya fusata ya ce, gafara make ka. Sai Annabi ya ce masa, a'a, ai ba a haka. Ni za ka yi wa nasiha in lokacin biya yayi na biya, shi kuma ka ce masa ba daga ganiya ake bi ba, a hankali za a bi. Ibnu Dasinna da ya gama wannan sai ya zo ya kalmar shahada ya musulunta. Sai ya ce da gangan na yi, saboda duk sufofin da aka faɗa na annabin ƙarshen zamani wannan yana da su, ƙwaya ɗaya ce ban gani ba. An ce shi duk lokacin da mai wauta, mai rashin daɗin zama ya kuntata, to baya ƙara komai sai haƙuri. Don haka na zo na yi masa wannan, na ga kuma ya haƙurin, na tabbatar shi ne, sai ya musulunta. To haƙuri ake da mutane a irin wannan. Da kaga haka ka san shaiɗan ne ya zugo shi. Wataƙila wannan mara lafiyar shi ne wanda a aikinka gaba ɗaya na asibiti Allah zai karɓa gudunmuwa da ka bayar. To sai shaiɗan ya zugo shi, ya zo yi maka mummunan abu. In ka kasa haƙuri shikenan ka rushe aikinka na rayuwarka gaba ɗaya. Don haka haƙuri ake. Kamar aikin hajji ne, in ka je aikin hajji za ka ga wani ya zo ya musguna maka, to sai ka fahimci shaiɗan ne ya zugo shi, wanda in ka biya ta tasa aikin sai ya wargaje ya lalace. To don haka haƙuri ake a kowace irin harka, musamman wanda kai kace ita ka zaɓa, kuma ka tabbatar wanda za su zo mu'amalar haka suke. In kai haƙurin, Allah maɗaukakin sarki zai baka lada kuma abin zai wuce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.
Tambaya na ita ma tana da matuƙar muhimmanci. Take cewa to malam, suna tambaya ga mara lafiya a gabanka, kana kula da shi ba yadda zai, kuma ga lokacin sallah ya koma har zai huce. To in suka samu kansa a irin wannan matsalar, yaya za su yi? Saboda wasu suna samun kansa a wannan hali, ga mara lafiya ina cikin wani hali, kuma ga lokacin sallah yi, su kuma ma'aikata ne, za su bar shi ne sai su yi sallah lokacin sallah zai
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan tambayar tana da matuƙar muhimmanci. Muhimmancinta a nan shine mu sani addinin Musulunci ba gidajen addini ba ne. Addini ne wayayye, ya ƙunshi komai. Abu na farko wanda zan ja hankali mu fahimta shine ita sallah ai tana da lokaci ko? Misali a zahar raka'a nawa ake yi? Raka'a huɗu. To idan kai raka'a huɗu ta azahar, lokacinta ya fita ko akwai wani lokacin zaka ci gaba? Saboda haka azahar idan aka ce 12:30 azahar ta shiga, to har za ta kai 4 saura duk azahar ce. Saboda haka za ka iya yin raka'a huɗu, raka'a huɗu, raka'a huɗu so barkatai ba tare da lokacinta ya fita ba. Haka la'asar, haka magariba, haka isha, haka asuba. Amma azumi fa shi ba zai karɓi wannan ba. Daga huduwa alfijir zuwa faɗuwar rana azumi ɗaya yake tunkarewa, ba za ka iya shigar da wani azumin ba shi ba. Amma ita sallah za ka iya yin ta, za ka iya irinta irinta so ninki 100.
Ba ta lokacinta ya fita ba. Me yasa Ubangiji ya bambanta azumi da sallah? Saboda azumi a shekara sau ɗaya ake, sallah ko kullum ake kuma sau biyar. Sannan mutane musulunci bai da zama masu zaman kashe wanda ba, an ce sai sun yi mu'amala, sai sun yi hulɗa. To idan aka sa sallah ta zama a kuntace, to mu'amala yau da gobe ba za ta tafi ba. Amma da aka buɗe lokacin, idan lokacin ya zo na farko wani aiki yana gabanka kana yi, to ba za ka yi sallah a wannan lokacin ba, kai sai ka bi har sai ka kai wata gaba da za ka samu nasara. In ka kulla bakin zaren, to kuma sai ka je ka yi sallah domin lokacinta ne bai fita ba. Wannan shine amsar, ana yin haka. Sannan shari'a ta musulunci ta yarda mai kula da lafiya yana da uzuri, don ta ɗauke masa zuwa sallar juma'a ma. Idan juma'a ta zo, mai kula da lafiya yana ji ana kiran sallah, shari'a ta yarda ya haƙura ya zauna ya ci gaba da yin aikin da yake na kula da mara lafiya. Allah ba zai kama shi da zunubin kin zuwa juma'a ba, kuma Allah zai ba shi ladan wannan juma'a din. So da ka shari'a an yarda da wannan. In an samu mara lafiya, ka tsaya ka taimake shi a hutar da shi. Sannan ana cewa malaman usulul fiqh suna cewa idan an zo da mara lafiya wanda ake buƙatar ka cece shi, ka kuɓutar da shi daga cikin halin da ya samu kansa, to ka kuɓutar da shi daga halin da ya samu kansa a wannan lokacin, yin sallah an janye maka shi a wannan lokacin. Ka jinkirta sallar ka ceto ran, wannan shine abin da ake da buƙata. Ka jinkirta sallah ka ceto rai, sai ka yi wannan. Saboda haka idan masu kula da lafiya sun zo suna kula ga mara lafiya ga kuma lokacin sallah, akwai buƙatar su jinkirtar da yin sallar har sai sun gama cetonsa tukuna, sannan sai su yi sallar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. To ai wannan ba shi da dangantaka da lecture da na yi. Lecture ne ba akan wannan na yi ta ba. Saboda haka wannan mun fitar ta tana gurin likita, dan shi ne yake kula da ita, kuma shi zai zauna yi nazari ya duba ya bata shawarwari. In akwai kusakurai da take yi zai nuna mata, ita kuma ta tsaya a kai. Sannan na bata shawara kar ka dinga ɗaukan shawarar mutanen gari, domin wannan shi ke damun mutanenmu. Su bata shawarwari su ɗauka su tuƙa mata tuwon tulu a rasa mai marar da za ta kwashe mata. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Wannan malam tana tambaya wai ita ba ta da lafiya ne malam, in ma ta ɗau azumi ba ta iya ƙarasa, kuma bayan sallah ma ba ta iya rama ba, kuma ba ta iya ciyarwa ba, to yaya za ta yi? Ba ta da halin ciyarwa kenan.
Assalamu alaikum. Ai ba ce sai ta ciyar a lokacin ba, sai ta je ta dinga surfe tana sana'a, in ta samu a hankali ta biya. Ba ta kai sai ta biya lokaci ɗaya ba, a tsawon rayuwarta a hankali za ta biya. In kuma tana da 'yan uwa su haɗu su taimaka su biya mata. Sannan kuma in akwai 'yan uwa musulmi za su iya taimakonta ta warware wannan matsalar. Ba ina ganin ba ta da matsala muddar a cikin musulmi suke take ne. Akwai karin maganar Bahaushe da yake cewa wai gari da musulmi ai maye ba zai ci kansa ba. Assalamu alaikum.
Malam, wannan wai jan hankali suke so da Allah malam ya daɗewa mata, musamman masu zuwa wajen bokaye. A yanzu wasu mata suna zuwa su ziga 'yan uwansu mata su kai su wajen bokaye, amma idan su kai su wajen bokayen sai bokayen su yaudare sai su kashe musu aure sannan su aure su. Saboda haka wayannan matan sun zama kamar agent ɗin wayannan bokayen. Shine suke so malam ya jan hankali ga abin da yake faruwa yanzu.
Assalamu alaikum. A to ai mai hankali zai yi magana ce ta ƙarancin hankali. In akwai cikakken hankali ba wadda za a ɗauke ta a kai ta gurin wani boka, domin da an je gurinsa ya faɗi kalma aka yadda, to sai an yi sallah kwana 40 Allah ba zai karɓa ba. Ba ga asara ce a ciki. Sannan Annabi alaihi salam ya ce wanda duk ya je gurin irin wannan ya gaskata shi, to ya kafircewa abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga Allah. Babu dalilin da mutane za su ringa wannan. Kuma ga ma'aikatan lafiya, ina roƙo ku taimake mu akan halin da mata suka shiga ciki, don sun sami taɓin hankali na kwalliya.
Bin hankalin kwalliya, masu cosmetics da masu fashion sun zuga mata akan su dinga yin wani ado, su dinga shafe-shafe wanda yake lahanta su. In sun zo ba lafiya aka yi musu aiki a samu tangarɗa. To ya kamata a dinga ƙoƙari a ja hankalin mata su kiyaye wannan. Sannan mata a yanzu masu sai da magunguna na gargajiya da kuma akaran bana sun zuga mata, har mata sun sami wata tawaya a cikin zukatansu. Wataƙila shi zan iya cewa inferiority complex mata suka samu. Ba sa jin Allah ya halicce su a mazauninsu na mata cikakku. Wai sai sun sha magunguna, sai sun cusa magunguna a jikinsu, wanda wannan lahanta su ike yi. Shi wanda ya basu ya karɓi kuɗi, su ya ba su lahani sun sha. A gidajen bukukuwa shi ake kowace hanshakiya ta zo da shi tana ciniki da yawa. Mata sun karɓi wannan suna tafiya, kuma suna wahalar da ma'aikatan lafiya wajen ceto rawukansu a wannan. Wanda ya kamata a ce mata sun waye, wannan lokacinsa ya wuce tuni an gama da wannan abu. Bai kamata a ce mata a yanzu suna sauraron wannan abun ba. Ya kamata mu nutsu. Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Na Allah malam, ni dai ba ni da lafiya tun da na fito daga gidan mijina shekara 12 kenan. Daga wannan ciwon sai in faɗa wannan ciwon, gashi ba na iya yin azumi. Don Allah malam a taimaka min da addu'a. Ita wannan addu'a ce
To Allah ya yaye, kuma Allah ya bata miji nagari, ya bata ikon riƙewa, kuma ya bata miji nagarin da gaske nagarin ake nufi, ba wanda matan yau suke nufi ba. Dan matan yau in sun ce a yi musu adala ba su miji nagari, ba wai mutumin kirki suke nufi ba, hanshaki mai dukiya mai yawa wanda za ta abin da ta ga dama ta samu dukiya. Wannan shine a gurin mutanen yau shine miji nagari. To Allah ba ta miji nagarin wanda ka'idar hankali da shari'a miji ne nagarin, kuma Allah ba ta ikon zama, kuma Allah ba ta lafiya. Dukkanin mu Allah hore mana lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko da ke nake ga magana da aka yi ta rashin lafiyan nan da sallah lokacin loud speaker tana tangarɗa, wanda yake kula da lafiya shari'a ta yi masa afuwa wajen yin sallah akan lokaci, zai tsaya ya ceci wannan sai ya ceto ransa, so sannan sai zo yi sallar, ko da lokacin sallar ku zai fita. Idan ya ƙi ya tafi yi sallar, wannan ransa ya sarwanta, to a gurin Allah laifi ya yi. Saboda ita sallah ana iya rama ta, amma rai in ya fita ba a iya dawowa da shi. Wannan shari'a akan haka ta gina, wannan ake kula da shi. Don haka masu kula da lafiya suna da uzuri. Haka ranar Juma'a wanda yake kan aiki da kula da lafiya, Juma'a ta sarai a kansa, shari'a bata ba shi dama ije sallah bai haƙura lokacin da baya kan aikin sai ya yi. Kai ba wai ma'aikatan lafiya ba, hatta kamfanoni. Misali Imam al-Auza'i sama da shekara 1000 sun yi magana akan economic development, harkar ci gaban tattali. Idan akwai ma'aikata da take da na'urori manya-manya wanda idan aka kashe su to za a ɗau lokaci, za a ci kuɗi mai yawa kafin su tashi, kuma za a yi asara a kamfanin. To suna iya ware ma'aikata wanda za su dinga kula da na'urar suna tafi da ita. In ranar Juma'a ta zo aka ce wane da wane su ne masu kula da wannan na'ura, shari'a ta yarda su zauna. Wata juma'ar kuma wa'insu su je, su kuma su zauna, wa'insu kuma su je. To wannan ka'ida ce ta shari'a, daidai ne in aka yi haka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Sai ta ƙarshe guda biyu. Allah ya saka da alheri. To bari mu haɗe wannan tambaya ta ƙarshe kafin a gama. Malam, wannan suna tambaya cewa jan hankali suke so malam yi ga ma'aikatan da za a kawo mara lafiya su ce ba gado kuma alhali akwai gada, da kuma waɗanda suke karɓan da albashin da ake ba suke karɓar ɗan wani abu a hannun mara lafiya suke so malam yi.
Assalamu alaikum. A ai farko da na ce amana ce aikin. Allah zai tambayi mai aikin abin da ya bashi gobe alkiyama. Sadaka in akwai ya ce babu, ya yi ha'inci, ya ha'inci gwamnatin da ta gina asibitin domin mutane, ya ha'inci al'ummar da yake ciki, kuma ya ha'inci aikin nasa, ya kuma ha'inci Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sai ya shirya amsa wannan tambayar ran da ya shiga kabari. Saboda haka akwai buƙatar mai yin haka ya tuba, ya zama ya daina. Sannan akwai buƙatar wanda yake kula da lafiya kar ya zama mai kwaɗayi.
Yana kallon abin hannun marasa lafiya, shi ma ba abu ne mai kyau ba. To da haka mai kiyaye wa'annan, ko yana taɓa mutunci ko yana haɗa yana taɓa martabar aiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ƙara lafiya.